Hasashe na ya tabbata ga mu a tare cikin soyayya. In ba kai sai na jirkita, ya ka taho zo mi tarayya. Kowa ya kauce, kai ne kaɗai a hanyata. Kai ne ka dace da rawanin sarautata. Ni garkuwa ce sarauniya a fadata.
Sai wacce take trending yanzu ita ce Soyayya Karɓaɓɓa.
Ni ban san me ya kai soyayya daɗi ba. Da na san ka tun bara, da ban kasa aure ba. Da ban san menene so ba.
Ba abin da ya fi burge ni naga ina waƙar soyayya. Wannan abu yana min daɗi. A cikin soyayyar muna hira da saurayina nake samun wasu kalamai da nake sawa a waƙa. Sunana Maryam Aliyu Muhammad, wacce aka fi sani da Maryam Bakasi. An haife ni a garin Jos, na yi makaranta a garin Jos, amma asalin iyayena 'yan Gombe ne. Mahaifiyata Batera, babana Bafulatani. Maryam Bakasi wani suna ne wanda yana da confuse haka, don kowa ya tare ni zai ce miye ma'anar Bakasi. To, wasu suna ɗaukan Bakasin nan wani abu daban, wasu suna tunanin wani abu ne, amma ba wani abu ba ne. Yau dai zan fito in faɗa. Bakasi dai wani gari ne, kuma na ziyarci garin da na dawo aka fara min laƙabi da Maryam Bakasi. Ai baka Maryam ta dawo daga ina? Daga Bakasi. Har na ɗan fara karatu na kaɗan a can dai na dawo. To lokacin da na dawo aka fara min laƙabi da Bakasi. To a nan sunan Bakasi ya fito. Tun ana kira na da Bakasi bana so. Sunan ya zo ya yi yawa, wanda dan dole na zo ina amsawa. Da farko dai na fara ƙasida ne. Farko ƙasida na fara a rayuwata, na fara yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai wani yayana ya ce, "Kai, muryarki za ta yi daɗi a waƙar fina-finai." To a lokacin ma na tambayi mahaifiyata, ta ce kai, ita bata yadda ba, kar in je in fara fim. Sai na ce mata, "Kar ki damu, ba fim zan fara ba." To aka kawo ni Lenscope da ke garin Jos, na yi wani waƙan amshin waƙar siyasa. Suka ji muryata aka ce, "A wannan mawaƙiya ce, mawaƙiya." Na zo gida na tambaya aka hana ni. Daga baya dai brother na ya lallaɓi mahaifiyata, ta ce to in dai ba zan yi fim ba, ita ta yadda in yi waƙar. To ka ji silan yin waƙa ta kenan. Akwai suna nan da yawa. Ka kamar yanzu waƙoƙina da Umar M Sharif, akwai wanda suka yi trending da yawa, kamar su
Hasashe na ya tabbata ga mu a tare cikin soyayya. In ba kai sai na jirkita, ya ka taho zo mi tarayya. Kowa ya kauce, kai ne kaɗai a hanyata. Kai ne ka dace da rawanin sarautata. Ni garkuwa ce sarauniya a fadata.
Sai wacce take trending yanzu ita ce Soyayya Karɓaɓɓa.
Ni ban san me ya kai soyayya daɗi ba. Da na san ka tun bara, da ban kasa aure ba. Da ban san menene so ba.
Ba abin da ya fi burge ni naga ina waƙar soyayya. Wannan abu yana min daɗi.
Ko kina cikin soyayya ne dumu?
Ina ciki. Kuma a cikin soyayyar muna hira da saurayina nake samun wasu kalamai da nake sawa a waƙa. To sai kaga mutane ana amfani da wannan kalaman, to sai in ji abin ya burge ni. Wallahi baran iya ce ga sirrinta ba, sai dai in ce Allah Maɗaukakin Sarki shine sirrinta, shine Shine yake ɗaukaka mutum in ya ga dama, kuma in bai ga dama ba zai ɗaukaka ka ba, to shine. Ito gaskiya na samu alkhairai da yawa. Nan bara manta ba, wani ne suka yi faɗa da matar shi, ba sa magana, suna gaba. To lokacin wannan waƙar Hasashe ɗin tana trending. To matar irin ko ta rasa ina za ta samu ne, sai ta ji mijin ya playing. Kawai sai ta ce, "La my love, tura min." To sanadiyar shirin sai ya ce to sai an nemo mawaƙan ya musu kyauta. Aka dinga nemo mu, aka kira ni, ya ce ai tunda kuka shirya ni da matata kin cancanci kyauta. To a lokacin ya fara tura min kuɗi mai yawa wanda ban taɓa ganin irin kuɗin account ɗina ba. Kuma bayan haka na zo na yi waƙar siyasa, an bani mota, akwai wanda kuma ya bani kuɗi. Kaga duk ta dalilin waƙan ne. Kuma a sanadiyar haka na fita ƙasar waje. Kaga sai dai mu ce alhamdulillah. Wala akwai ƙalubale da yawa wanda sai dai in faɗa a taƙaice. Tunda dama in mutum yana harkar waƙa ko fim ba abin da ba zai gani ba. Dan 'yan uwana a ce musu dalla can 'yar uwar kuma mawaƙiya yayata, irin ko a gidan biki aka haɗu su suna ɓacin rai, ce ku yi haƙuri. To irin wannan ƙalubalen na gaggan shi. Kuma a cikin masana'antar mawaƙan namu ma akwai wacce zaka ga tana baƙin ciki da kai, tana hassada da ke, a fuska ta nuna tana son ki, amma a bayan idon ki ta yi gulmar ki ta wannan. Ka san wannan ko a ina ne normal ne, dole ka haɗu da mai baƙin ciki da ƙyashi. Ito gaskiya lokacin da na fara waƙa ban da sana'ar komai, ita ce ma na fara don da yarinta. Na ina ga lokacin ina SS1 ne ko? To kaga lokacin ba ban yunƙura na zama babbar mace da zan ma fara tunanin sana'a ba. Sai bayan da na fara waƙa ne na bullo da wata sana'a. Sana'ar ba wani abu ba ne illa kawai dogayen riguna haka da muke sararwa, don ni ba siyarwa nake ɗaɗɗaya ba. Kafin abubuwa su zo su yi tsada kenan. Amma yanzu da abubuwa suka zo suka yi tsada na ajiye a gefe, sai na runguma waƙar ta da kyau, na fara waƙar siyasa. Ni kowace waƙa ce ina iya yi yanzu, ko da yaren Indiyanci ko na Yarbanci aka ce yanzu in yi waƙa da muryata, zan juya in maka ita. Akwai wani waƙa da na yi wa wani bawan Allah, a waƙa zan ɗan yanki daidai baitin ne da nake cewa
Jinjina na masan barka ala juttu ne balle Allah bidiris kuma Allah bidine barkaji ala sudda asiri ala yare kuma yeseso.
To ita ce waƙar da aka rubuta min Fulanci, na kama kuma a bakina na rera.
Kuma na mu ke Fulatanci.
Ban iya ba. To haka ma in Yarbanci aka rubuta, kowane yare aka rubuta, zan yi ƙoƙari in samu in rera da muryata. Abin da nake ganin ya kamata a gyara a Kannywood, duk abin da zan faɗa iya gwargwado suna yi. Don idan yarinya ta yi ba daidai ba a gabana za a kira waya a ce an cire ta, ko ta yi a social media haka za a kira ta a ce an dakatar da ita saboda wannan abun da ta yi bai kamata ba, tana 'yar Kannywood. To wannan abubuwan da manyanmu suke shine yake burge ni gaskiya. Duk wacce ta yi ba daidai ba ana tsawatar mata daidai iya gwargwado, wanda in an ta yi abin ma yayi muni ana dakatar da ita na wasu shekaru. To kaga an samu ci gaba, wanda in da 'yan Kano suka yi abu dai sai dai a kalli yarinya ta yi duk abin da za ta yi, amma ba wanda zai tsawatar. To yanzu kaga an samu ci gaban da manyanmu sun samu matsayoyin da za a dakatar da ke duk abin da kika yi. Idan kuma kika yi nadama kika zo kika ba da haƙuri, a ce a miki warning akan cewa kar ki ƙara yi kaza da kaza, a settling down.
Gaskiya baran ce akwai ko babu ba. Duk dai na ɗauke su abokanan sana'a, wanda ni da yake ina da kishi gaskiya. Kuma duk wacce ta auri ɗan fim sai mu yi masifar haƙuri ɗin nan. To kaga ba zan iya auren ɗan fim ba saboda yanayin sana'arsu suna da mu'amala da mata kala-kala. Ina da kishi sosai. To gaskiya ban taɓa kawo ra'ayin kaina na ce ɗan fim zai zama mijina ba, amma in kuma Allah ya ƙaddara ta haka ta zo, zan iya.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.